Manya-manya su Ibnu Hajar da sauransu duk ba aikin jarida ba ne? Shine a tace a gane labarin gaskiya daga labarin ƙarya. Ma'ana ka'idar ɗan jarida ba shi da cikakken ra'ayi akan wane, dan wane maƙiyin shi ne ko dan wane masoyin shi ne. Amma shi kenan sai ka tafi gidan rediyo, kaddara ka je ka faɗa. Yanzu Musa Waziri ya faɗi wannan magana wajen shekara nawa da ta wuce, shekara 2 ko 3. Gashi mu kuma za mu yi ta mishi raddi har sai ranar da ya dawo ya ƙarara ƙarara ya dawo ya nuna ƙarya ne abin da ya faɗa ɗin nan, domin abubuwan da ya je faɗa ba haka suke ba. Kuma ƙa'ida ita ce duk sanda ka faɗi abu da yake ba daidai ba, sai ka dawo ka bayyana mutane cewa kazan nan da ka faɗa can ƙarya kake, ba daidai ba ne, ga gaskiya yanzu, sannan ka tuba. In ko ba haka ba, Allah ya tsine maka albarka, ya ce mala'iku sun tsine maka albarka, duk wanda ya tashi zai tsinuwa Allah ya ce ya haɗa da kai. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna ulaika yal'anuhumullahu ko wa yal'anuhumul la'inuna illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Don haka ka ji ka'ida ya kai ɗan jarida, ka ji tsoron Allah akan abin da kake faɗi. Kafin kai suka akan da'awar mu, an samu iyayen gidanka Yahudawa sun yi suka akan da'awa, amma har yanzu da'awar tana nan tana haske kamar rana ta fito ƙarfe 7 na safe. Don haka baka isa baka kawo wani cikas ba ko kaɗan. Magana da zaka faɗa minti 5 ne, minti 10 ta wuce, mu kuma za mu saka a ƙasar tamu, mu kuma mu ta yaɗawa. Shi yasa da kai da iyayen gidanka, yan ƙungiya ne, shugabannin ƙungiya ne, shehunan ɗariƙa ne, zindiƙai ne, Yahudawa ne, fasikai ne suka ɗau nauyinka, oho, sai ku wayi gari kunyar duniya da lahira ta kan muku. Iyakar ainihin abin da muke cewa kenan. Amma dai in buƙata ta kama, in ma malikiyar kuke bi, domin 'yan gidan rediyo saboda munafunci, wai 'yan gidan rediyo malikiya suke bi, amma sai ka samu zindiki ya aske gemu, sai ka samu ya take wandon shi kamar ainihin tantabara, amma da an taba shi wai kuma a lokacin wai yana zaune ne ma wai yana shirin kare malikiya kuma, amma ga zindiki haɓar shi kamar dutsen guga, ta yi kwal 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 kwal, babu gashi ko fili. Jama'a mun gane wannan da kyau. Bayan malikiya ce mazhaba da tafi kowace zafi akan gemu, ko kaɗan suka ce ba dama ba sassauci, gemu saje hana ƙarya, gemun da ke ƙarƙashin haɓa suka ce tas in ka taɓa wani daga ciki ka aikata haramun. Ku karanta littafin bayani ainihin albid'a na Shehu Usmanu Dan Fodiyo da littafin shi Ihya'us Sunna. Amma sai ga wai mutum ya zo yana ta faɗa wai ya zo kara malikiya, amma kuma a lokacin ga gemun shi kwal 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 kwal. To wata malikiyar? Ga malikiya akan ka ka saba, ga wandan ka ka take shi. Shehu Usmanu a cikin Ihya'us Sunna yayi kakkausan magana game da duk mutumin da tufafin shi ya wuce idan kafa. Saboda haka ku daina yaudarar kanku, malaman kungiyoyi, ku ban mu da su, ku ban mu da su, mu mu gurje su saboda sun gurji sunna. Amma wallahi ba za ku iya ba, matsalar ta fi ƙarfin ku. Wallahi in kuka shiga ku ne za mu zo mu ta ainihin tona asirin ku, muna nuna jahilcin ku da kuma wautar ku. Dan menene kai ka je ka yi karatu, kai ka je ka karanta English, kai ka je ka karanta economics, kai ka je ka karanta kaza, kai wani malami zai zo ya ce maka ka je ka yi jawabi hadisi kaza bai inganta ba, wanda shi kanshi malamin bai san ka'idar da ake kira ma mustalahul hadisi ba. Inda zaka ce ma huwa ta'rifu ilmu mustalahul hadisi bai ma sani ba, amma wai zai ce maka wai hadisi bai inganta ba, kai kuma sai ka ɗauka sai ka je ka faɗa. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Saboda haka yan jarida ku ji tsoron Allah, mas'alar mu tafi ƙarfin ku wallahi. Ku ban mu da shehunnai ɗin nan na ɗariƙa da malaman ƙungiyoyi, sai mu gurje su saboda sun gurji sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Don haka in aka ce ga mas'ala ta taso game da ruwan sama za a iya haɗa sallah, to dangane da irin waɗannan mas'alolin har ainihin wato wajen kiran sallah, in aka ce ga mu mun zo masallaci za mu yi sallah, sai zan ruwa ya datse mu, yadda in muka zo kiran sallar a ce mun taru za mu yi sallar, sai kuma ruwan ya datse mu. To in muka zo za mu kira sallah, shari'ar musulunci ta ba mu ɗayan abu biyu, ko dai a kira sallar tsaf ana gamawa sai kuma a ce ala sallu fir rihal, ala sallu fir rihal, ku yi sallah a gida, ku yi sallah a gida, domin in ba ku faɗi haka ba to kuna cewa duk wanda ya ji kiran sallar nan dole ya zo, to kuma in ya zo kun cutar da shi. Ko kuma in kuka zo cikin kiran sallar sai ku ɗauke kalmomin hayya ala sala, Hayya alal fala, sai ku kawo ala sallu fir rihal, ala sallu fir rihal, shikenan sai a ci gaba da kiran sallah. Ma'ana kai da kaji ana cewa ala sallu fir rihal, to ana nufin ana ruwan sama ne ko iska ko wata guguwa da ba za ta baka damar fitowa ba. Sai ka ce to kakka ji sautin kiran sallah ya zama matsala gare ka, an ɗauke maka, ka yi sallah a gida, ka yi sallah a gida. Har sallar Juma'a da ta samu sai da ainihin Ibnu Abbas ya sa aka yi haka, ya tsaya kusa da ladanin shi ranar Juma'a, ladan na zuwa zai ce hayya ala sala, sai ce a'a, ka ce ala sallu fir rihal, ala sallu fir rihal, jama'a ai sallah a gida, jama'a ai sallah a gida. Sai kuma mutane a'a, Ibnu Abbas kai ma kuma sabon addinin kuma Malikiya fa yaya kuma? Sai a'a, nan da nan sai ya ce jama'a na ga kuna kyamata ne, sabon abu na kawo. Ya ce wallahi wanda ya fi ni daraja ya aikata haka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisan duk suna cikin Bukhari da Muslim. Shi yasa ba yau ne aka fara gurzawa da irinmu ba, akwai 'yan al'ada, akwai 'yan gargajiya, akwai malikawan tuntuni suna nan, mu ma kuma tuntuni akwai mu. Don haka sira'i ne, ba wai yau ne wannan rikicin ba, a'a matsala ce wanda mu mun kafe Alqur'ani da sunna a bisa manhajin salaf, su kuma sun ce Alqur'ani da sunna a bisa manhajin khalaf. To don haka asalin hanya ɗaya ce, amma da ta taho sai ta rabu. To babu yadda za a yi, mu dai ba mu takura duk wani da ya ce ba zai aiki da Qur'ani da sunna a bisa manhajin salaf cewa sai ya dawo manhajin mu ba. To mu kuma in aka ce za a takura mu sai mun bi wannan manhajin, na ɗaya dai tukuna wani abu ne wanda har abada ba zai yiwu ba, domin ko mun yi shi ba mu yi da zuciyarmu ba. Kaga ashe aikin banza ne. Ashe me ya kamata a tsaya a zauna a ga abin da muke yi ɗin nan daidai ne a karɓa, in ba daidai ba ne a nuna mana hujjoji na ilimi. Amma aka ce za a tankwara mu da ƙarfin tsiya, ‘ya'yanku da ke fashi da makami, da ‘ya'yanku da ke ɗiban ‘yan mata suna zuwa suna iskanci da su a GRA, da ‘ya'yanku da ke shan ƙwaya, kun iya tursasa su? Sai mu ‘ya'yan da kuka waye gari kawai kuka gan mu muka haɗu da ku akan titi, kuna da naɗin ku na gargajiya, muna da naɗin sunna, ku kuma kuna da carbin ku na bid'a, mu kuma muna riƙe da Qur'ani da sunna. Kawai sai ku ce za ku tankwara mu, ga ‘ya'yanku can na iskanci kun kasa tankwara su, suna fashi da makami suna iskanci a gari kun kasa tankwara su, sai ƴaƴan wasu da suka ce za su yi addini sai ku ce wai sai su bi irin addinin ku da kuka gada a wurin malaman ku da waliyan ku waɗanda ba musulunci suke bi irin wanda Annabi ya zo da shi ba. Sai ku ce za ku tursasa mu mu bi addini irin iyayenku da kakanninku waɗanda maguzawa ne. Mu ma mun bar irin wannan hanyar ta iyayenmu da kakanninmu ne muka dawo kan Alkur'ani da sunna. Yaushe kuma za ku ce za ku tursasa mu akan haka? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa wani abu ne wanda kuka ɗauko kanku, wallahi sai dai ku ɗauki fitinan nan ku yi ta iya ƙarshen rayuwarku. Da'awa kuma muna nan mu yaɗa ta da Hausa da Yarabanci da Inyamuranci da Kajanci da Katab da Fullanci da Barbarci da duk yaran duniya, a yaɗa a rediyo, a jarida, a intanet, a ko'ina sai an yaɗa. Ku kuma kashin ku ya bushe, domin ba ku da matasa irin waɗanda suke yaɗa ɗariƙa, suke yaɗa mazhaba, suke yaɗa cuta, suke yaɗa gargajiya. Mu ko muna da matasa masu yaɗa irin abin da muke. Don haka mu kam mun tabbatar da cewa har abadan abidina muna nan har Mahadi ya zo ya same mu ya karɓi al'amari. Ku kuma irin ku ba za ku taɓa samu ba, saboda cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a gushe ba a cikin wannan al'umma tashi sai an rinka samun waɗanda za su kafe akan sunnar shi, zargin mai zargi baya damun su. Haka Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirina yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Allah ya faɗa haka, ya ce ya ku muminai, in kuka yi ridda kuka bar addini kuka koma gargajiya kuka ce kun bar Qur'ani kun bar sunna, sai mazhaba sai fiqhu sai shehu wane sai liman wane, Qur'ani da sunna fa kun rabu da Allah. Allah zai zo da wasu mutane waɗanda shi da kanshi Allah yana son su, suna son shi, suna ainihin jihadi tsayin daka, zargin mai zargi baya damun su, za su tabbatar da duk abin da za su tabbatar. Ba irin zargin da ba ku yi mana ba, amma har yau ba mu canza ba. Wannan ya isa yasa inda ku mutane ne ba tumaki ba, ba jakuna ba, ba shanu ba, da sai ku saurara. Ba irin abin da ba ku faɗi a kanmu ba, har yau ba mu sassauta ba. Ashe babu wani irin abu da za ku yi da mu kaɗai, yanzu abu ɗaya ya rage tsakanin mu da ku.
Shine ku kira wata hamshakiyar muƙabala ta wata da watanni wadda za a share fili tsakanin mu da malamanku, ba goyon bayan kowa. Me ka faɗa? Kawo dalili. Ba ka da dalili, ba abin magana ka, domin daɗewar magana da yana sa a bita da sai kowa ya koma addinin maguzancin da ya gada iyayen shi da kakannin shi, domin maguzancin shine asali, daga baya ne aka musulunta. To amma sai mutane suka waye gari ai maganar da aka daɗe a kai wai ita ce gaskiya. Da haka ake gane gaskiya? Inda haka ne, rawanin sarautar ka sai a kwance shi, domin rawanin sarautar nan naka na yanzu na maguzanci ne, amma asalin gidan rawanin sarauta ne na musulunci. To da sai a kwance a cire ka, kurkukun da ke bayan gidanka a aje ka a ciki, sai a kawo wani musulmi sai a naɗa, domin wannan gidan musulunci ne ya kafa shi, sarauta ce ta musulunci. Kai kuma da kake limamin bid'a, limami sunna aka sani, don haka sai a kwance rawaninka, a tsinka carbinka, a kawo limamin sunna a naɗa. Haka ya kamata a yi. Saboda haka jama'ar musulmi kun ji, don haka a ƙashin gaskiya saboda Allah abin da muke cewa shine a yi aiki da sunna ya jama'ar musulmi. Kuma ku 'yan jarida da ku malaman ƙungiyoyi da ku malaman mazhabobi da malaman ainihin wato ɗariƙa, wallahi aiki bai ƙare muku ba in dai kuka ce faɗa za ku yi da sunna. Matsayi kawai, in ku malaman gaskiya ne ku zauna da mu mana, in akan ɓata muke ku nuna mana, in akan daidai ne ku karɓa. Ba ku karɓi daidai daga gare mu ba, kun karɓa daga Allah ne, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kun ce ba za ku zauna da mu ba, mu muna yaɗa aƙidan mu, ku ko ba ku iya yaɗawa. Iyaka in mun yaɗa ku je ku samu sarakunan maguzanci ku haɗa kai da su wai dan a hana mu da'awa. Babu wanda ya isa ya hana da'awa, ƙa'ida kenan, don da'awa ba wane ke ta ba, Allah yake yi. In ba wane, wane zai yi. In an kulla wane, wani zai yi. In wane ya mutu, wani zai yi. In an haifi wane ya taso yana yi, ya mutu, a lokacin da ya mutu lokacin kuma wani ya duro duniya. Shekarar da al'allamatul Qasim ya bar duniya, shekarar uwar Muhammad Nasiruddin Al-Albani ta haifi Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Ma'ana ja ya faɗo, ja ya ɗauka. Sai ya zama aikin gaba ɗaya bai tsaya ba kenan. Shekar al'allamatul Qasimi babban malami ne wanda har sai da gwamnatin ƙasar Turkiya ta yi mishi hukuncin ridda, wai dan ya ba da fatawar da ta saba mazhaban Malikiya, Shafi'iya, Hanafiya, Hanabila. Sai da aka yi shi ƙasar Turkiya daga ƙasar Sham za a je a kashe shi. Malamai suka ce wallahi mutumin nan fa bai saba Allah ban aka kashe shi bala'i zai faru. Ya faɗi magana, an ce dalili, ya ce Qur'ani da hadisi kaɗai. Dan wani malami bai ɗauki wannan magana ba, tunda annabi ya ɗauka ta isa. Shine aka ƙyale shi, sai da Allah ya sa randa shekarar da shi ya mutu da kanshi, a wannan shekara kuma Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya bar duniya. Ya zo duniya. Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya bar duniya kuma bara, mu kuma ga mu yau a duniya mun fi miliyan 10, muna nan muna taɗa da a sunna. Ya zaka iya da mu? Dan ka hana a Sokoto, ko ka hana a Zaria, ko ka hana a Zamfara, ko ka hana a ina, zaka iya hanawa a Saudi Arabia? Zaka iya hanawa a Masar? Zaka iya hanawa a Maiduguri? Ba za ka iya hanawa ba. Mun yi maka yawa, mun fi ƙarfinka da fin ƙarfin Allah, ba yadda zaka iya. Saboda haka jama'ar musulmi kun ji, Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Bayani na gaba shine maganar da na ce zan yi mana, wadda gaskiya saboda Allah wannan magana tana da matuƙar muhimmanci. Maganganun nan ko guda biyu su ne. Magana farko, al'umma.